Ce Allah yana salati, amma to ai dole a gano. Shehu Ibrahim Inyass.
Maulana ne.
Radiyallahu ta'ala anhu. Allah kare da a gare shi.
Amin shi.
Ai ya so ya tona, ya tona manyan manyan su bar maki kace shehi ai akwai wa'anda suke kansu ba zai ɗauka ba. Yace to shi kenan, to a tafi da shi haka yadda Allah ya bar shi a bar shi haka kawai, a bar shi kan a tona. Allah ina salati ga manzon Allah, mala'iku suna salati ga manzon Allah, mu'minai ku salati ga annaba, tsaya iya nan. To kaga ɗaya kenan. Allah subhanahu wata'ala abu na biyu ya ce zai tara annabawa da mala'iku yayyaban Annabi Muhammad. Kisa masu yaban manzo Allah ku dage. A hadisin sa yana cewa a cikin habibi ya habibi rasulullahi, duk wanda yi mun baiti ɗaya da ikhlasi, Allah ce bai da sakamako a waje na abun Allah sai aljanna. Akwai manzon Allah ya mutu ɗaya, yanzu mawaƙi siwa annabi salati wajen yabo wajen dubu, ko mai haɗa kala kala abubuwan da ake so a gaya manzon Allah. Kawai dai ana so annabi in ka zo yabansa ka ji nauyinsa, ka ji girmansa, ka san kalmar da za ka gaya masa, kawai shi ake so. To kaga anan yan uwa, Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗi wannan. Kuma dama Qur'ani ya gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan halaye kyawawa masu girma wanda Allah ya ce ni ina son irin su. Kaga ko bawan Allah, Allah ya kalle ka ya ce abin da kake bani Allah ina son shi, ai kaga an gama magana. To kaga wannan shi. Sannan abu na uku, Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda yi alwala gabana zai zo ya min ibada, Allah ce ni kuma zan ma wata ibada guda ɗaya don in nuna girman ka a duniya gabaki ɗaya. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam mun gani da ya zo wafati, ai ya kirawo sai bi Aliyu, ce Aliyu in dai wafati da Usamu dan Abbas da Falal dan Abbas da Abdullahi dan Abbas da Abbas, wayannan su riƙe ni, ka wanke nan, ka wanke nan. Aliyu, idan rai ya rabu da jiki sai yadda aka sarrafa mai jikin. Idan kai mun wanka Aliyu, ka yi idiraji na da likafani ƙwaya uku. In ka sa mun likafani guda uku Aliyu, ka ɗora na akan gado. In ka ɗora ni duk ku fita ku ƙyale ni anan. Ya da bila anan za a baka, yace anan za a bani. Menene hikima haka ya Rasulullah? Yace eh, Allah ne ce a saka na anan abin da kowa ya tafi. In kun ga labulen ɗaki yana yawo falau falau falau, to ku nutsu ku shi. Allah subhanahu wata'ala ya sauko ya shigo ɗaki na nan inda nake. Zai shigo shi da kansa zai mun sallah. In ya mun sallah aka samu awa 3 ba to sa'a 3, sannan kuma sai kuma ku zo ku tafi. Kaga anan sai bi Allah yake sufi sai yake cewa to gashi abin da manzo Allah ya faɗa, idan yi wafati Allah zai sauko izo ɗakin Aisha matar manzon Allah ‘yar Abubakar Siddiqu ya mun sallah. Ya ka ce to ya Allah zai yi sallar? Idan yi zai sallar, shi Allah sunansa zai kama yi sallah ko sunan manzon Allah zai kama yi sallah? Wani sufi ke cewa da sai bi Ali Salman Farisi ne ma, in Allah ya zo zai sallah zai alwala ko ba zai alwala ba? Allah sallah sai an yi mata alwala. To shi Allah zai alwala ko ba zai alwala ba? Sai dai Ali ce kai shiru da bakinka, idan na shiga tasawuf abin ba zai mana tsari ba. Ya ce kawai zai masa sallah, tun da ce zai sallah kawai a bashi a zai sallah. To kaga anan ɗan uwa, wannan ake wa sallah duk in mun yi alwala gaban Allah muke zuwa, shi kuma zai zo yi wa Annabi Muhammadu sallah. Kaga anan Allah ya nuna girman manzon Allah, ya yi wata irin hidima wanda ba wanda kuma zai gano ya take. A ce dai wanda ake wa ibada ya zo ya yi, to ai kaga magana ta ƙare. Tare da wanda iya wannan abun kuma bawansa ne, amma ya yadda kuma zai wannan abun. Shi sa da aka zo za a yi manzo Allah sallah, aka ce Abubakar wa zai limanci? Sai dai Ali ce ai liman shi ne Allah.
Ya zo ya limancin sa ya tafi, kowa in sallarsa irsalan irsalan, a fazazan a fazazan a fazazan a fazazan. Haka aka yi sallar. Ba wani liman da aka samu a nasi wanda ya shige gaba haka ga annabi ya yi sallah, babu shi. Sai dai ka zo ka sallah kai kadai. Kuma da aka zo ma za a yi sallah aka rasa ya za a ce a fito da annabi, aka ce a an fito da shi za a karere ya ɗakin makarar, za a karere ya ta tabarmar, za a yi a gata, kowa sai ya fuska. Dan me? Dan neman tabarruki. Sai aka ce a bar shi a nan da yake, ai wa ɗakin ƙawanya ga gabas, amma an manta nan ta gabas. Shi annabi shi koma alƙibla, shi dama shi ne alƙibla. Tun da ƙawanya aka yi masa, aka yi ta ƙawanya, aka yi ta ƙawanya, an manta daga gabas. In muna an manta sai an zo an ce ma a gyara ka, ko a ɗan tattaɓa fuskar ka, a ɗan seta ka da gabas, kar ka fanɗare ka da wani gun. Ko ba haka ake ba? Sannan a kalli gabas. To shi annabi shi koma gabas, aka yi makawanya, aka ce to ya za a yi sallah, me za a ce mu a wajen sallah? Sai wani mutum ya zo kusa da sai dai Ali dan ya gwada, sun ce Allahumma agafirhu, zai faɗa bai ƙarasa hukun ba, sai dai Ali doɗe bakinsa. Kai ba ka da nutsuwa, annabi za ka ci agafiru, laifin bai ma bai ba wani laifi ce a ce to shi ba a gafiru, ku ne a gafiru. Shi tuni sun gana da Allah, bai taɓa saban Allah ba har ya bar duniya ko bai yi shi ba. Kuma Allah ma ce akwai ma an shafe shi, babu shi. Saboda haka ku in ta ku ce wannan za ku sallah Allahumma aghfirhu wa rahamhu wa kaza kaza, amma ba manzon Allah ba. Me za a yi? Aka ce a nemi albarkarsa kawai. Kawai ta kai ana cewa ba za a yi tawassuli da Annabi Muhammadu ba. Kuma Qur'ani ya gaya mana wa ma arsalna min rasulin illa bi ta'a bi iznillah ولو أنهم إن ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Haka Qur'ani ce. Larabawa ne su su takwas, aka ce su su bakwai, suka yi taron saban Allah, suka zo gun manzo alaihi salatu wassalam, ya nabillah, mun saba Allah, mun taka doka. Sai annabi ce to ku je ku nemi gafara wajen Allah. Da suke nemi gafara wajen Allah, sai da ya ce to mu je kuma annabi sa mana baki. Sai da ce a'a, ai ba ruwanmu da shi ba, da ya gaya mana ba mun ba ruwanmu kan ba ya sa mana baki, mun gana da Allah. Sai ta ɓaci, sai Allah ya turo Jibrilu, ka ce duk ban gafarta musu ba kuma ban yafe musu ba. Da lokacin da suka saba mu suka nemi gafara gare, kuma da sun zo gunka ya Rasulullahi ka sa baki, ka ji da Allah ya ce da sun samu mai gafara mai jin kai. To tun da sun kuɗi annabi, Allah ya ce ni kuma ban gafarta musu ba. Shi sa har yanzu in kana so ka zama Allah ya yafe ma, ya riƙe ka, ya gafarta maka, to kar ka manta da Annabi Muhammad a duk addu'arka. Ai mun gani a cikin Durratul Nasina, mun gani a cikin Tabulu Gafilina, mun gani cikin Kashin Gummati. In kai addu'a haka, Allah yi mun kaza, yi mun kaza, addu'a kaza ta wani hijabi, sunan hijabin Muhammadu Rasulullahi. Wallahi ba ta keta duk girman addu'ar ka, ko mai ka faɗa ba za ta tsallake nan ba. Nan za ta je ta yawo, ta kai kawo, ta kai kawo. Mala'iku ce kai waye wannan addu'ar? A ce wannan ce kuma masa, a zo a same ka a waɓa ma kayanka. Ka san jagoranta sai ka yi salatin Annabi Muhammadu ko kai tawassuli da Annabi Muhammadu. Sannan in ne wannan addu'ar sai ta biyo bayan salati ko bayan tawassulin, duk wani hijabi sai ta karye shi. Tana zuwa sai ta toni da sunan Annabi Muhammadu, shikenan sai ba da la ilaha illallah, sai Allah amsa addu'arka. Isa an kaya addu'a kana ganin kai Allah kawai za ka ta gayawa, kana ganin kai kamar shi shi ne komai, to ba haka ba ne karatu. Sai ka bi wata gidan manzo Allah, in baka bi wata nan gidan ba abu lalacewa yake. Duk inda ya kai da kusanci da Allah, ka kai kusanci da Allah da Annabi Muhammadu ne, ai ba kai ba, duk wani sako a hannunsa ya karɓe shi. Yasa to kaga a nan yan uwa, Allah ya manzon Allah wannan ta goma shi. Kuma wallahi da aka tashi, kamar inda nake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi sallah an yi komai, sai aka ce to ya za a yi yau fati Litinin, Talata, Laraba, gashi ba a sa shi ba, ga ramin an yi shaƙa, an yi lahadin gashi, amma mai sawa babu. Duk sahabbai sun haɗu, manya-manya dakaru da ma iyaye a gun. An ce to ya za a aka saka annaba ciki. Kowane sahabi Yana tsoron kai ya ɗauki annabi ya sa su a cikin ƙasa. Haka ba aka yi karatu. Aka rasa su Abubakar Siddiqu an kira su, su Sa'adu in an kira su, su Abdurrahman in an kira su, suka kasa. Sai Allah ya ce da Jibrilu, ku je Mika'il ba za su iya ba, ku taya su. Ku je ku taya su aikin. Saboda in sahabi ya kamo aka riƙe aka ce aka tafi ana kabbara ana la ilaha illallah, sai wani ce kai annabi shi za ka sa ƙasa, to saka shi. Sai koma ya fashe da kuka, kai ma sai ka ajiye koma ka fashe da kuka. Shi sa tun Litinin aka rasa mai sawa, Talata aka rasa, Laraba tsakiyar daren Jibril ya shigo gidan annabi shi da Mika'ilu. Ya zo aka kira Sayyidina Abbas, amman annabi ne. Ya kira ɗansa Falal ɗan Abbas, aka kira shi Qur'an Maula Rasulullahi. Aka ce dole ku za ku yi wannan aikin. Sai dai Ali na can buɗe shi ba ma a kula shi. Dan shi kan baka je mata wata magana a fusace ike, hankalinsa ya ɗimauci. Yawanci sahabbai irin su Bilal, su Abu Huraira, dama ana cewa annabi ya suka tattara ina su ina su suka bar Madina, duk guduwa suka yi gaba ɗaya. Suka yi hijira, wasu suka tafi Iran, wasu suka tafi Iraki, shi ma sai dai aljanna koma. To kaga a nan su da aka tambaye suka ce ai su ba za su ji daɗi wani ijasa sallah ba, sun saba bayan manzon Allah wani zai sallah ba annabi ne, ba za su ji daɗi ba. Yasa duk suka fita daga ciki suka yi hijira suka koma can, illa qalilan ne suka zauna a nan. Kaga a nan Jibrilu alaihi salatu ina zuwa, sirra Abbas ya riko haka, Falal dan Abbas shukurani maula Rasulullah sun riko, ana so za a je a sa. An ce kai Abbas, kai za ka iya ɗaukar annabi ka sa shi a waje kaza? Sai ya saki hannunsa. Sakin nan sai ya haɗa da hannunsa da jikin likafanin an riƙe gam. Ita kuma rikon ba na mutum ba ne, i haka bai ga kowa kusa da shi ba, Jibrilu ne ya tafi hannunsa. Ka san ko ai ba turjiya ba zai dage ba. To Jibrilu ne, in ka dage sai ya tattawa ƙasa gun ya zo da kai. Kaga ba dama. Saboda haka aka tuho da shi har zuwa ana ihu, wani ya fita a guje ana jazaba, kai kaga abin da aka yi sai hankalinka ya tashi. Ana cewa mala'iku sun sa shi, to kuma gashi an sa saura itacen da za a jera. Za ga itatuwan suna murgino kan suna sakawa a tsakanin jikin annabi. Itatuwan su suka rinka aikin da kansu kawai. Suna gama ƙasar da aka kwakwaba aka ajiye, sai dai ta mulmula kanta ta dan tura kanta sai ta lafa haka. Amma mutum da ya samu kasawa suka ba za su iya wannan aikin saboda jin nauyin girman annabi alaihi salatu wasalam. Ana gamawa fa in sun wajen suka tabbatar da annabi a nan sai a fashe da kuka. Wani ya fita a guje, wani ɗau abu rinka doka kan sai an kwaci. Haka sahabbai suka rinka yi. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya nuna mana girma na annabi alaihi salatu wasalam. Sannan bayan wannan.